Misali, ran nan ba zuwa kuka yi press conference da Rarara ba? Ni na buga masa waya na ce, wannan barnar da kai wa kanka zaka daɗe baka gyara ta ba.
Shi wa ɗin?
Shi Rarara.
Au, ɓarna yayi?
Barna yayi wa kansa.
Ai kafin yayi sai da kai kwamanda.
A'a, ni ban yi ba. Abin da yasa nace ban yi ba, ai ba ra'ayin mu ɗaya ba. Shi na farko kaga watan fasihi ne shi akan waƙa. Ni kuma fasihi ne akan siyasa. Duk abin da zan tattauna sai na ga me ya kamata, me zai biyo baya, me mutuncin al'umma zai tsira, yaya kuma aka koya min tarbiyya. Ita kuma waƙa ba ta buƙatar wannan. Waƙa tana buƙatar watan habaici da zage-zage da menene da sauransu. Ita ba ta buƙatar irin nutsuwa inda siyasa take nutsuwa. Na ce ko ba komai 2011, 2012 duk baka tare da Buhari. Lokacin kana tare da Shekarau. Mu ne abokan rigimar ku. Kuna nan kuna tare da Shekarau. Kuma ko ba komai, da can lokacin da kake wajen Ɗanladi Kademi, Allah ya ji kansa, shi ne ya fara fito da Rarara. Daga nan ya haɗa shi da Ruwa Baba lokacin yana Algon. Da ya zama deputy gwamna, shi kuma Ɗanladi Kademi sai ya zama Algon. Sai ya haɗa Ruwa Baba da Rarara. Shikenan abu ya ringa tafiya. Rarara sunansa bai fito ba sai da ya samu Buhari. Ko babu komai ya mutunta shi, ya girmama shi, ya fito da sunansa fiye da na da. Sannan bayan haka Rarara kai ya mance da shi da watan wannan honorable wannan na Kano Municipal ɗin nan wa yake? Sha'aban. Jirgin da shugaban ƙasa yake hawa aka ɗauko shi da shi da Rarara aka kawo su garin nan su su biyu. Ko babu komai wannan karamtawa ce. Kuma duk wannan Rarara yi masa waƙa ya bashi kuɗi, wallahi albarkacin Buhari ne. Tun daga kansu Masari zuwa kansu Gandujan zuwa kansu kowa ma da ka sani albarkacin Buhari ne.
A wancan lokacin
A wancan lokaci. To haka yanzu ma aka ji ya ce ina cewa maganganunsa na ji ina cewa babu wannan watan ya ba wannan gudunmawa, ya ba Tinubu gudunmawa.
Tinubu.
Na farko gwamnan Katsina, sai Abdullahi Umar Ganduje. Ka yi kuskure, ka ba shi gudunmawa a waƙa, amma waɗanda suka ba shi gudunmawa a siyasance suna da yawa. Na ce kuma ka sani siyasa gadon amarya ce. Yau Ibrahim baban kowa ina da ina Buhari ina da rai, baban kowa ina da rai, zama shugaban ƙasa, mai aka yi masa? Iya ba shi Marshal Mutari Muhammad, mai aka yi masa? Sule Yahaya Hamma, mai aka yi masa? MT Waziri, mai aka yi masa? Garba Gadi na Bauchi, deputy gamna, mai aka yi masa? Da sauran irin su Coca-Cola na Kaduna, mai aka yi musu? Sannan ga su nan da yawa mutanen da suka yi Buhari irin mu ma da muka yi Buhari, amma ba za mu fito mu yi wannan irin maganganun ba saboda akwai tunani da hankali. Ko ba komai kullum ina faɗa ina cewa na gode Allah, Buhari dalilinsa Allah ya ɗaukaka ni. Kuma dama Allah ya na yarda da haka, na yi imani da haka, na ci albarkacin Buhari domin duniya a lokacin Buhari ta sanni. Wannan kawai alfarma ce ba karama ba. Kuma in je in shiga bila ba tare da na yi bukin ba, alfarma ce ba ƙarami ba. Ko da ku Buhari allura ike cika mini, ba zan ce bai mun ba.
Wato ko da baka ba jin daɗi.
Yawwa, ko da cin kunama kwado nake yi idan na shiga bila, ba zan ce bai taimake ni ba. Ka fahimta? Amma abin da zan ce, na sha wahalar da ni da na ce da ina da kuɗi da sai na kai Buhari ƙarya. Kaga na ce ne akan maganar talakawan arewa da ba a yi musu komai ba, ba a raba mu da wannan masifar rashin tsaro ba, rashin aikin yi matasa, ga shaye-shaye, ga ayyukan da aka yi a kudancin ƙasar nan Buhari bai mana su ba. Har na zo na ce ina da na sani da na zaɓi Buhari, duk akan wannan ne. Ka gani ina da hujja. Amma shi yana magana a kansa, har yana cewa wai da an yi shawara da shi da ya kamata ko da ministoci yanzu. Saboda Allah, idan kai aune da hankalinka ɗan uwana Rarara, saboda Allah mutanen da suke miliyoniyoyi mafiya ba a yi shawara da su ba. Saboda Allah, a matsayinka na mawaƙi ka ce wai a yi shawara da kai wai a ba da ministoci ko da biyu ko menene ko advisor. Saboda Allah, in banda ka ji daɗin rawar Rarara, za a yi ka amsa? Ba kai kaɗai ne mawaƙi ba, haka ni ma ba ni kaɗai ne ɗan siyasa ba. Ya kamata ka ringa tattauna maganar da za ta zama maka alheri. Yanzu wannan taban da yi wa kansa, wallahi ina da wahala i warke. Kuma nan gaba Hatta su Kashim ɗin, su Bola Tinubu, su Dujan, duk wanda yake cikin jama'iyyar APC yanzu ba zai yarda da shi ba.
Saboda me?
Saboda suna ganin abin da iwa Buhari zai musu. Kuma yanzu gashi ya fara cewa Bola Tinubu ya kamata a ce a yi shawara da shi da sauransu. Yanzu manya-manyan mutane, idan na gaya maka waɗanda suka ba da gudunmawa a kanan nan cash, abin zai baka mamaki.
Eh, ya ce
Kuma yanzu idan ma fito da darajar Buhari ne, ai inda Yala ya fito da darajar Buhari a jama'iyyar mu ta CPC mai alƙalami, billahi lazi Rarara bai ba da wannan gudunmawar haka ba. Amma yau an yi da shi, Yala an yi da shi. Ita gidan amarya ne siyasa, duk wanda yake ɗaukanta ba zai hauta ba, ballantana shi Rarara ya hauta, ya ɗauka, ya hauta, ya sake hawa. Me kake so Allah yi maka?
To komanda, lokacin namu ya ƙare ƙararram. Me saƙonka gabanin mu
Sako na ƙarshe, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya bamu deputy Senate President Barau Jibrin ɗan albarka. Wannan yanzu ma maganar da ake ɗazu, chief of staff ɗinsa ya tafi zai kai, za a biya scholarship na yara. Sannan ga shinkafa da ake raba local government 13, sannan ga abubuwa na raya al'umma, sannan ga taki, sannan ga kuɗi, sannan ga ba da gudunmuwa ga matan aure, ga ba ga gudunmuwa ga manoma. Muna gode wa Sanata Barau Jibrin, sanatan sanatoci kuma deputy Senate President. Gaba gaba dai da yadda Allah subhanahu wata'ala, duk waɗanda suke tare da kai, in dai munafukai ne, sai sun tafi sun baka, saboda niyyarka mai kyau ce. Mutum ne kai mai alheri, mutum ne kai mai ƙwazo, mutum ne kai da baka gaba, mutum ne kai da baka manta alherin da mutum ya yi maka, ko da shawara ce. Muna godiya gare shi kuma muna tare gare shi, kuma gudunmawa yanzu muka fara bashi. Sannan ga national chairman mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Tun da APC take, billahi lazi bata taɓa samun watan miji cikakken uba na gari, idan ka je ofishin jam'iyya kamar zai fashe, wallahi irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Na farko, dattijo ne, mutumin kirki ne, mutumin ƙwarai ne, sannan ina da hankali, ya iya mu'amala da al'umma. Na ji wasu yara suna tallan wai Yahaya. Wanne wawa ne zai ɗauki shugabannin jam'iyya iba Yahaya? Yahaya da bai mallaki hankalin kansa ba ma, ballanta na mallaki hankalin jam'iyyar APC. Haka kawai ku zo kuna tallan banza, tallan wofi, kun zo kuna tallan kaguwa a cikin kasuwar Hausawa. Ai kuma kun san ba za ta yi ba. Wace Yahaya yake da hankalin da za a bashi jam'iyya? Wace Yahaya yake da tunanin da za a bashi jam'iyya? Wace Yahaya yake da tunanin ya haɗa kan al'umma na APC a bashi? Ai babu wannan a duniya idace da zama national chairman, uban jam'iyya, wallahi irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kuma Tinubu tare da shi da Kashim Shettima sun yi tunani, amma duk masu wani koran banza, koran wofi cewa Yahaya, Yahaya karfinsa bai kawo ba, shekarunsa bai kawo ba, ba shi da gogewa, mutum ne shi yaro wanda duk abin da ka gani zaka ga yarintaka ita ce a gabansa, ko da mulkin sa ma. Don haka in kun yi tallan sama, kun yi tallan aikin banza. Tinubu ba zai ɗauki jama'iyya iba marasa hankali irin waɗannan yaran irin su Yahaya Bello ba.
Masu sauraro,
Jama'iyya in Allah so ya yarda tana hannun Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma zaɓe za a yi, mu sake zaɓe kuma a sake ɗorawa shekara 4 da yarda Allah.
Yadda ta kaya kenan cikin wannan shiri na tsawon sa'a guda da muka shafe tare da Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, gatan Funakaye, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, da muka kasance da shi tsawon sa'a guda. Madadin sa da madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Sauran ɗinki ke mana fatan alkhairi. Da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya, sai mun sake gamewa da ku a shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.